Mun karanta waya da Iblis ya yi ƙarfafe shi da waɗansu hanyoyi wanda za su taimaka mishi ya ɓatar da mutum, ɓatar da ɗan adam. Inda kuma shi ma Annabi Adam ya roƙi Allah subhanahu wata'ala kan cewa ya masa baiwa yadda zai iya galaba akan ainihin ƙiyayya da gaba da ɓatarwa na shi shaiɗan, wanda kuma dukansu kowa aka bashi abin da aka bashi. Galibin mutane sukan tambaya cewa, to me yasa aka halicci shaiɗan? Gashi kuma yana ɓatar da mutane. To amsa shine cewa shi shaiɗan ba an halicce shi a matsayin shaiɗan ba ne. Allah ya halicci shaiɗan ne a matsayin halitta bawansa wanda aka farlanta mishi, aka wajabta mishi yin biyayya da bin dokokin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ya halicci mutum ya wajabta mishi biyayya da bin dokoki na Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta. To shi ma kansa Iblis an halicce shi asali domin bauta Allah, ba dan ya shedanci. Sai dai shi Iblis da baya wa fasaka, sai ya tawaye, ya bijire wa Ubangiji, ya yi nuna girman kansa. Da haka sai ya zama tun daga wannan lokacin ya cancanci tsinuwa da la'anan Allah subhanahu wata'ala, kuma aka kore shi daga cikin wanda Allah zai masa rahama, daga cikin rahama na Allah. Kamar yadda a cikin mutane za ka ga akwai wanda zai bauɗe ya bijire ya zamo shaidani, to haka shi ma Iblis bauɗewa ya bijire. Shi yasa ko da a cikin mutane wanda ya bauɗe ya bijire ya zamo shi ma shaiɗan. Amma asali shi shaiɗan ba shi da wani tasiri da zai iya salladuwa a kanka har ya zamo cewa ya sanya ka ƙarfi da yaji tilas ka yi abin da yake so. Ba shi da wannan tasiri. Shi yasa ma ya zo a cikin nassin Alƙur'ani, idan an shiga, ‘yan wuta sun shiga wuta, za su diga faɗa da junansu. Aboki ya ce wa abokinsa, kai ka ɓatar da ni, kai ne dalilin kawo mu wannan wuri. Uba ya ce wa matansa, ko mata ce wa mijinta, ko ‘ya'ya su ce wa iyayensu, ko iyaye su ce wa ‘ya'yansu cewa kai ne sanadiyan kawo mu. Talakawa su yi wa ainihin shugabanninsu na ɓata bara'a. Istabara allazina tubi'u min allazina tabu wa rawal azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. To gabaki ɗaya za a yi ta rigima, ɗan wuta su yi ta rigima, har a ƙarshe sai a ce a je wajen shaiɗan ne duka wannan. Idan mutane suka je wajen shaiɗan, shaiɗan zai ce to a saurara, zai musu magana. Zai tambaya cewa lokacin da kuke abin da kuke na shaiɗanci kun gani? Kun ganni na zo na tursasa ku kun bi? Wanda zai ba shi amsa cewa zai su za su yi shiru, ɗan wuta za su yi shiru. Zai ce ma kana li alaikum min sultan, ban da wani iko sultani a kanku, illa an da'autukum, kawai na kira ku ne na ce ku kangare wa Ubangiji kamar yadda shi ma ya kangare, sai kuka bi ni, fastajabtum li, sai kuka amsa mu. Fala talumuni, kada ku zarge ni, wa lumu anfusakum, ku zargi kawukan. Da haka shi shaiɗan asalinsa ba wai daman tun farko an halicce shi shi tsinanne ba ne. A'a, kamar yadda aka halicce ka bawan Allah, ka zo ka bauta wa Allah, to haka shi ma Iblis an halicce shi ne domin ya zo ya bauta wa Allah. Sai ya kangare kuma ya ɗauki alwashin cewa sai ya sanya mutane da yawa su ma sun kangare. Shi ɗan a rasa ne ko ya rasa. Kamar yadda ya rasa rahama Allah, to shi ma haka yake so ya sanya ka kai ma a waye gari ka rasa rahama Allah ta'ala. Kamar yadda muka yi bayani, akwai shayatinul jinni wal ins. Shaidanu sun kasu Jinni wa shayatinul insi. Inda Allah ta'ala yake cewa wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura. Allah ta'ala yake cewa kamar haka ne muka sanya wa kowane annabi baki a cikin shaidanun mutane da shaidanun aljanu, wanda suna wahayi wa junansu, suna ƙarfafa junansu wajen ƙiyayya da gaba da bayan Allah, suna kuma jefa ainihin zance na ruɗarwa da ruɗi a cikin zukatan mabiyansu. Da haka kowane mutum zai iya zamowa bawan Allah, kuma in ya ga dama zai iya zamowa shaidan. Allah ya tsare. Idan ka sallama wa Allah a cikin abin da ya halicce ka wajen bauta masa, ka miƙa wuya ka sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka nisanci abin da Allah baya so na haram, kuma tsayo a kan abin da Allah yake so na wajibobi da abin da aka sunan da mustahabi da sauransu, wannan sai ya zama mutum ya zama cikin bayan Allah na gari wanda Allah ta'ala zai saka musu. Idan kuma mutum ya zama ya zaɓi ɗaya ɓangaren, shi ke sai ya zama bawan kansa ko bawan shaiɗan. To kuma ka sani cewa wannan ayan tana nuna mana cewa kowane mutum akwai shaidanu a cikin mutane wanda burinsa shine ya za a batar da kai. Haka kuma akwai shaidan na aljani wanda kuma dama yana da aiki dare da rana yake ya dinga maka waswasi, ya za ya canza, ya cire, ya raba ka da imaninka da makamantansu. Kuma kullum yana da hila, yana fitowa ta hanyoyi daban-daban. Faka ma annal jin yuwaswisu bi sautin khafi fi sadr al-insan, kazalika al-insanu sayyi yalqi afkaruhu sharira ila ghairihi liyasuddahu anil haqq. Kamar yadda aljanu, shaidanun aljanu suke waswasi da 'yar murya karama cikin zukata na mutane, suke sa musu waswasi, to haka ma a cikin mutane akwai munanan abokanai, akwai mugayen mutane wanda za su rinka baka shawara, suna baka shawara, mummunan shawara, kada ka aikata alkhairi, kada ka tsaya akan tafarkin gaskiya. Cikin mutane akwai su wanda kullum za su rinka ingiza ka ne ka nisanci Allah, ka nisanci kyawun ɗabi'u, jefa ka zuwa ga ainihin munanan aiki. Wa yajruhu ila al-fasad, da haka da haka zai dinga jan mutum har zuwa aikata fasadi da kaucewa daga tafarki madaidaici. Da haka ya zama ba makawa lil insan mu'min, ba makawa ga mutum mu'mini an yabta ila an majalisi shayatin insi, mutum ya zamo ya nisanci duk wani majalisi na shaidanu mutane, duk wani majalisi da ba a ambatan Allah, ba a kuma aikin alkhairi, ba ana ƙarfafa juna domin a yi aikin alkhairi ba ne, to wannan zai zama mutum musiba. Idan kana zaune a wannan wurin, to zai zamo cewa za ka tasirantu da tasirin abin da yake wannan wurin. A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Duk wani najawa, duk wani taro da za a zo a yi, mutane biyu ne ko mutane da yawa su taru ana tattaunawa ko ana hira, idan taron nan ba kuna ƙarfafa juna ba ne wajen umarni da kyakkyawa da hana mummuna, idan ba kuna umarni da junanku ku yi infaki, ku zama masu yin sadaka da taimakawa raunana ba, idan ba kuna umarni da sasanta juna ba ne, wane da wane an yi saɓani, sun yi rigima, a sasanta su, idan ba ɗayan ukun nan ake ba, to babu alkhairi a cikin duk wani ganawa, duk wani mitin da za ka yi, duk wani taro da za a yi. Kaga an je taro ana gulmace gulmace, cewa wani bai yi kaza ba, wani ya yi kaza, wani bai iya kaza ba. To Allah ya ce la khaira fi kasir. Ya kamata duk wani taro da za ka kasance, duk wani majalisa da za ka kasance, ya zama majalisa ne ta amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar.
Idan ka ga wanda suke kukutsawa cikin ayoyin sun zauna a daba-daba ko majalisosi, ana tattaunawa, ana cin nama, ana zunɗe, ana yaface, ana gulmace-gulmace, Allah ta'ala yake cewa fa'arid anhu, ka bijire musu, ka kauce daga gare su, hatta ya komo fi hadisin gairi, har sai in sun bar wannan munanan ayyuka sun komo wani abu na daban na alkhairi. Allah yake cewa wa in ma yansiyannaka shaytan, in ma shaytan ya mantar da kai, sai ka zauna cikin irin wannan mutanen inda ake gulmace gulmace, inda ake sharri da sauransu. To fala ta qurba da zikra, matuƙar ka tuna, to maza maza yi gaggawa ka tayi daga wannan majalisi. Kada ka zauna tare da mutane azzalumai, domin wayannan su ne azzalumai, majalisi ne na shaitan. Da haka Imam Jafar Sadiq salatu yake cewa wa amman yunsika wasu zikrillah ta'ala, ka yanke da duk wanda in ka sadu da shi zai mantar da ambaton Allah, ka yanke da gare shi. Duk mutumin da in ka zauna a wurin shi zai sanya ka tuna wani abu ne ba Allah ba, to wannan ba wajen zama ba ne, ba mutumin ne da za ka zauna a wurinsa. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ad-dunya mal'unatu mal'unun ma fiha illa zikrillah wa man wala. Duniyan nan gabaki ɗayanta tsinanniya ce, abin da ke cikinta ma tsinanne ne, sai dai zikirin Allah da abin da yake ɗamfare da zikirin Allah. Saboda duk wani abu a nan duniya idan bai haɗu da Allah ba, to sunan shi tsinanne. Idan ka rabu da shi, ka rabu da tsinannen abu. Da haka idan ga wani in ka je wajensa zai mantar da kai Allah, Imam Jafar Sadiq yake cewa ka yanke da gare shi. Waqta amman yunsika wasluhu zikrillah ta'ala wa yashghuluka ilfu an da'ati Allah ta'ala, wanda zama da shi, abokantaka da shi, sabo da shi zai shagaltar da kai daga da'a zuwa ga Allah ta'ala. Fa inna zalika min awliya shaytan, domin wayannan su ne suke da su ne waliyan shaytan, wa ana wa awana mataimakan shaytan. Wala yuhammilunaka ru'yatuhum ila al-mudahanati ila al-haq, kada kallon su ya sanya ya zamo kai mudahana a wajen gaskiya. Ko wane ne in dai zai mantar da kai ga Allah, zai mantar da kai ga da'a ga Allah, to rabu da shi. Wannan shaidan ne, mataimakin shaidan ne. Da idan ka ga mutum yana kira, amma yana kira ga kanshi ko yana nuna wani abu domin ka bi shi ba ka bi Allah ba, sunan shaidan. Annabawa suna kira ne a bi Allah, haka kuma bayan Allah magadan annabawa suna kira ne a bi Allah, ba suna kira ba ne zuwa ga kansu, ba suna nuna kansu. Yanzu daga cikin abubuwa da yakan faru za a ga muke bani abubuwa na wannan secret cultism ɗin nan, ko kuma waɗansu wanda ya zamo cewa sun shiga rigar addini amma sun ɓace suna ɓatarwa. Za ga da sunan addini za a ce maka za a yi kaza, ko mutum ya ce maka ai shi kaza ne, har ma wani zai ce maka sun kai wani matsayi na su yanzu sun kai wani matsayi wanda yake su ba za su yi sallah ba, ko ba za su yi wani ayyuka na farilla ba. Har ma an waye gari a yanzu a cikin al'ummar nan akwai wanda yake da awon wai shi Allah ne, ko ba a samu su za ka ana samu mutum ya da'awar cewa shi Allah ne. Wannan duk yana daga cikin makirci tarko na shaidan, awa ne na shaidan. Imam Jafar Sadiq yake cewa ka rabu da shi, kada kuma ya zamo zamantakewa da shi, sabo da shi ko girmansa ya sa ba za ka bi gaskiya ba. Fa inna fi zalika khusranan azima, domin a cikin haka akwai asara mai girman gaske. Sai ran lahira za ka yi da ka sanin cewa da baka bi wani ba. Wa fi kulli zamanin wa makanin najidu ru'usu shayatin wa atba'ahum min al-ins alladhina yas'una fil ardi fasadan ka fir'aun. A kowane zamani da lokaci mukan samu jagorori ko shugabanni Wato shaidanu da mabiyansu daga cikin mutane, wanda kullum suna sa'ayi ne domin fasadi a doron ƙasa, kamar irin su Fir'auna, su Ƙaruna, su Samiri. Za ka samu a ɓangarori daban-daban na mutane, irin su Yazidu bin Mu'awiya, wanda yake a wancan zamanin ba abin da yake illa fasadi da barna a cikin al'umma. Da haka wajibi ne a matsayinka na bawan Allah wanda kake neman Allah ne sai ka yi bara'a da irin waɗannan mutane. Domin bara'a ta farko, dole ka yi bara'a wa nafs ɗinka, sannan ka yi bara'a wa shayatinul ins wal jinni, kafin ya zama cewa imanin ka tabbata. Allah ta'ala yana cewa: wa qatilu awliya shaytan, ku yaƙi waliyan shaytan, wanda suke kiran mutane zuwa ga wani abu ba Allah ba. To duk hanyar da za ku yi ya zamo cewa kun yaƙe su da hanyoyi daban-daban. A wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: istahwaza alaihim shaytan fa ansahum zikrallah ulaika hizbu shaytan ala inna hizba shaytani humul khasirun. Allah ta'ala yake cewa shaytan ne ya sallata a kansu, ya mame al'amarinsu, fa ansahum zikrallah, sai ya mantar da su zikirin Allah. Ya aka waye gari suka manta da Allah, suka cire Allah a rayuwarsu, suka ce a babu Allah, addini siyasa babu Allah, ko abu kaza babu Allah. Istahwaza alaihim shaytan, shaytan ne ya sallata a kansu. Allah ce: ulaika hizbu shaytan, to waɗannan su ne rundunar shaytan. Ala inna hizba shaytan humul khasirun. Ku saurara, lalle rundunar shaytan su ne wanda suka yi asara. Da haka alqur'ani ya bayyanar mana cewa fa lalle fa shi Iblis, shaytan, shi fa maƙiyi ne. Ya zama wajibi akan dukkan mai neman rahama na Allah subhanahu wata'ala ya zamo cewa ya yi hankali daga wannan maƙiyi wanda yake a ɓoye, mai kuma tsananin haɗari, wanda kullum yana dako ne ta hanyoyi daban-daban ya gaya zai ɓatar da kai, zai ɓatar da kai, ya zai raba ka da imani, ya zai sanya ka bar ayyuka na ɗa'a, ya zai sanya ka cutar da mutane, ya zai sanya ka zamo ɗagutu da makamantan. Duk yana da hanyoyi daban-daban. Ali bin Abi Talib yana cewa: ihzaru aduwwan, ku yi hankali da maƙi wanda shi yana huri ne a cikin kirasa, kuma ya yi munajati da mutum a kunnensa. A wani yake cewa: fahzaru ibadallah aduwwan, ya ku bayan Allah, ku yi hankali fa da maƙi, domin kada ya zamo cewa ya sumame ku, kada ya ja ku da kiran shi. Wa an yajuza alaikum kai wa ku yi hankali da maƙi, kada ya su kwano akan dawakinsa ya janye ku, ko akan rundunansa da zama sun ja ku. Da haka babban maƙiyi wanda ya kamata a kodayaushe mutum yana ƙoƙari ya yaƙe shi bayan nafsul ammara shi ne Iblis. Domin shi kullum shi ne yake sanya maka wasu wasi, sanya maka kasala. Allah za ka dare ka yi sallah, sai ya sanya maka, ya huro maka ya sai ce kai akwai sauran dare. Idan za ka yi infaki, sai sanya maka rauni, ya bujuro maka da talauci. Yanzu ka ba da infaki da safe kuma ya za ka yi? Ya za ka yi kaza? Idan za ka fita wajen gwagwarmaya, zai sanya maka to ka je kwanta, za a kama ka, za a yi kaza, irin wannan rauni. Duk wani aiki na alkhairi, to ƙoƙarinsa ya za a yi ya zamo cewa ya raunana imanin, ya raunana azman da makamantansu. Zaka yana daga cikin mujahada mai girma a fagen mujahada ya zama ka san Ne Iblis kuma menene hadafinsa gare ka? Wani hanyoyi yake bi domin ya raba ka da ita shari'a? Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على
Assalamu ala al-Husayn wa ala ali al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.